To jama'a, sako ne mai zafi, ina buƙata a yi min sharing ɗin wannan bidiyon saboda yana da muhimmanci, kuma sannan a 'yan Afirkan mu gabaki ɗaya. Wato sako ne daga Jamhuriyar Musulunci mai bala'in zafi akan al'ummar Afirka gabaki ɗaya. A jiya ka hango sojan a rundunar sojan Uganda ya fito ya tabbatar da cewa za su iya taimakawa ƙasar mamaya da kuma ƙasar American wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan. Nan take ƙasar Iran ta fitar da doka da cewa ya kamata a ce 'yan Afirka su fi kowa hankali, kuma ya kamata a ce 'yan Afirka su san me suke yi, inda Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fito tabbatar da cewa ba mu ne ma ya kamata mu dage wajen yakar American ko kuma ƙasar mamaya ba. Ya ce idan son samu ne, 'yan Afirka su ya kamata a ce su yaƙi ƙasar American kuma su yaƙi ƙasar mamaya. Ya ce ba Larabawa ne ya kamata a ce ma suna haɗa kai da suna yaƙar American ba. Ya ce 'yan Afirka su ya cancanta su yaƙi ƙasar American da kuma ƙasar mamaya. Ya ce saboda a cikin jin daɗi na duniya ga baki ɗaya, a cikin su ko kaɗan ba a lissafin 'yan Afirka. Ya ce abu na farko, tun da aka ce an baku 'yancin kanku kuke cikin bauta, kafin ma baku 'yancin kanku a cikin bauta kuke, kuma har yanzu ba ku fita daga cikin bautar American da ƙasar mamaya ba. Ya ce har yanzu an baku 'yanci, amma kuna tare da 'yan ta'adda kuma kun kasa maganin kansu, inda ya ce babu wata ƙasa a Afirka nan wacce ba a ƙirƙira mata ta'addanci ba, kuma ba kowa ba ne suka hana su irin suka sa suka ƙirƙira musu wannan ta'addancin irin ƙasar American da ƙasar mamaya. Ya ce ba wanda ake iban arzikinsu kuma aka hana su jin daɗin rayuwarsu kuma suke cikin wahala, cikin masifa irin 'yan Afirka, inda ya ce gwara ma Larabawa, duk da an ƙwace musu dukiyarsu, ana sarrafa su yadda ake so, amma suna jin daɗin dukiyoyinsu kuma suna zaune lafiya a cikin ƙasarsu, ba su da ta'addanci. Yace su dan sun bi ƙasar American ba komai ba ne. Yace amma suna jan hankali ga ƙasar 'yan Afirka, musamman Rwanda da kuma Senegal, a cikin raɗe-raɗinsa kuma suka ce har da ma Najeriya, inda a ƙasar American take so ta yi amfani da su wajen yadda dakarun musulunci na Lebanon suke so su ƙarar da sojojin ƙasar mamaya, inda ake so a ɗebo wa'annan sojojin a zo a dinga sa su a cikin sojojin mamaya, suna zuwa ana yaƙa su, ana kashe su, sannan kuma a ƙara zuwa a yaudari 'yan Afirka su taimaka wa ƙasar American wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa to fa missile ɗinta ba wai Afirka ba, in ma akwai ƙasar da tafi Afirka zai iya zuwa. Nan take suka ɗauki mark ɗin Uganda zuwa ƙasar zuwa daga Iran, suka ɗauki mark ɗin shi, suka ga iya adadin mitocin da zai yi ya je ƙasar Uganda, inda kuma suka ce suna dab su fara kai manya-manyan hare-hare a cikin Uganda, inda suka ce fa babu sani babu kara, duk wanda ya nemi rayuwarsu to fa za su nemi rayuwarsa ne, babu ruwansu da 'yan Afirka, ba ruwansu da shugabannin Afirka, duk ƙasar da ta ba da haɗin kai wajen taimakawa ƙasar Amerika. Ya ce kun gare ƙasashen Larabawa, kafin ma jiragen su sauka suke barar da su. Ya ce suka ce wallahi za su iya, duk ƙasar da ta yarda ta mika sojojinta ko kuma ta ce za ta taimaka wa ƙasar Amerika ko kuma ƙasar mamaya, to fa za su kai wannan har-haran babu sani babu sabo, kamar yadda suke yi a Middle East. Suka ce ya kamata a ce ku ne ma ya kamata a ce ku yaƙe su, ba mu ne ya kamata mu yaƙe su ba. Ya ce na farko ga irin ta'addancin da suka hana muku, suka haɗa muku, har yanzu ba ku samu zaman lafiya ba, ba kuma cin daɗin dukiyoyinku kuke yi ba, sannan kuma babu wani abu na ƙirƙira ɗaya wanda kuke ƙirƙira. Ya ce to a hirɗinku, saboda a yanzu abin da yake faruwa shine so ake a yi gankakuwa duniya ga baki ɗaya, ba wai maganar yankin Larabawa ba gaba ɗaya, duniya gabaki da ake so a yi gankuwa, a haɗa sojoji, a haɗa runduna wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci da kuma wajen kare ƙasar mamaya, saboda tana dab ta rushe, tana dab ta rushe. To wannan sako ne daga Jamhuriyar Musulunci akan cewa 'yan Afirka su kiyaye, su koma gefe su yi shiru. 'Yan Afirka, Jamhuriyar Musulunci ba kanta take wa yaƙi ba, tana yi wa 'yan Afirka ne, ba kanta take wa yaƙi ba. Ta ce in ma ba za su taimaka wa Jamhuriyar Musulunci ba, to su koma gefe su yi shiru. Duk lokacin da aka ce sun kai wannan azzaliman ƙasa, wallahi azam babu wanda za su fi jin daɗin mulkin su, babu wanda za su fi jin daɗin rayuwarsu irin 'yan Afirka. Yace in kuma kuna ganin ƙarya ne, ku koma gefe, kar ku taimaka musu, ku kalle su kawai, ku ga har Allah ya kawo ƙarshen da za mu kawo ƙarshen ƙasar Amerika da ƙasar mamaya. A lokacin za ku tabbatar da cewa ku Ku muka yi wa yaƙi, ba wai kan muka wa yaƙi ba. Ya ce mu kan mun riga mun gama komai, muna da dukiyar mu, muna da arzikin mu, muna shan wutar mu, komai na rayuwar mu muna yi wa mu dogara su ba. Kuma yau gashi a hakan ake so a ce za a karar da mu. Ya ce suka ce duk lokacin da muka kawo ƙarshen su, wallahi al'azim za ku tabbatar da cewa ba mu muka yi wa kanmu yaƙi ba, ko kuma ba mu muka taimaki kanmu ba. Ya ce ku muka taimaka. Ya ce amma abin da muke so da ku, ku koma gefe ku yi shiru, lokaci ne zai nuna. Amma duk lokacin da kuka ce fa za ku dafa musu, to za mu haɗa da ku ɗin da su ɗin, wallahi za mu yaƙe ku, ko za mu ƙare ga baki ɗaya. To ko za a yi kare jini biri jini, sannan kuma ku ne za ku dawwama a cikin wahala. Saboda haka a min sharing ɗin wannan bidiyon ya je kan 'yan Afirka ga baki ɗaya, ya je kan 'yan Afirka ga baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a kan. Wato jiya Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wasu makami wanda ana tunanin cewa plasma weapon ne. Wannan shegen makamin plasma wanda ta fara amfani da shi jiya, wanda ta fara amfani da shi jiya daidai lokacin da ƙasar America suka yi amfani da jirage sama da kusan ƙwaya 100, wato F-35 da F-15 da kuma B-2 bomber, wannan shegen jirgin, wajen ragargazar Jamhuriyar Musulunci a jiya kenan fa. Bayan lokacin da suka yi yunkurin kutsawa, Allah ya ba su nasara ba, to sun so su rikitar da ita dare ɗaya wanda ta kasa gane kanta. Ga na ƙasa nan suna ƙoƙarin sauka, ga jiragen sama nan an sa ta ko ta ina a mata ruwan bamabamai. Wallahi jiya sai ta fitar da irin wannan makamin. Watan shi makamin plasma weapon, wannan shegen makami ne wanda shi haske ne zai fita, duk abin da ya taba to wannan abin sai ya faɗi. Ba wai makami bane wanda za a ce makami ne, bomb ne ko hypersonic ne ko waye, ba shi bane. Shi haske ne, duk inda ya taba. Kuna gani a lokaci ɗaya tana sauke jirgi uku, jirgi huɗu, jirgi biyar a lokaci ɗaya. Wallahi ko kafara ba zan yi mana, Jamhuriyar Musulunci ba za ta yaƙu a gun mutanen nan ba. Jamhuriyar Musulunci bi izinin lashi Allah ne ke mata yaƙi, saboda duk yadda suka yi yunkuri ta riga ta dame su. Jama'a, wannan makamin fa a lokaci ɗaya fa zai iya barar da jirgi huɗu, jirgi biyar, jirgi huɗu, jirgi biyar. Kai, idan suna tafiya a tare, in sun kai 10, idan ta haska wannan abun nata fa, idan ya je ya buge shi faɗuwa zai yi. Ba fa makami bane barantana a ce za a kunna shi ya tashi. Wani kalan makami ne, wato plasma weapon, wato wani shegen makami ta fara amfani da shi jiya. Jiya sun so su yi mata da gargazar da ina ganin cewa da Allah ya ba su nasara da sun ƙwace shi. Gashi sun shigo ta ƙasa, gashi a bakin boda, ga kuma jirage sama da ƙwaya 100, jiragen da suke ji da su, suke bala'in ji da su, suka fito suka fara amfani da shi. Nan take ta fitar musu da wannan makamin. Wallahi Allah ne yake wannan yaƙin, ba Jamhuriyar Musulunci ba. Saboda haka dai jama'a, kar ku ga muna kawo muku cewa abubuwan nasara ku saba ki ku yi shiru ku yi dariya. Addu'an nan taku ita ce take tasiri fa. Wannan addu'o'in naku su ne suke zuwa suke yakar wa'annan azzaluman fa. Ya ku je ku yi yaƙin da kanku, wannan addu'o'in su ne ake buƙata. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, sako ne daga Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, musamman ɗalibai mazauna Najeriya wanda suke University Interna Al-Mustafa International University, wanda suke cikin babban birnin Tehran kenan na ƙasar Iran da kuma sauran garuruwa kenan, wanda suka ce iyayensu a yanzu haka sun tayar da hankali, ana ta famar doko musu waya akan cewa ana nan ana tura gwamnatin Najeriya sako akan ta zo ta kwashe su saboda irin cikin tashin hankalin da suke ciki, inda suka ce su ba sa cikin wani tashin hankali, kuma suna fita karatunsu suna dawowa, ba a tsayar musu karatunsu ba. Sannan su wani labaran ma sai sun gani a wajen mu suke gani, yanda suka san cewa ba a cikin Iran din suke ba. Suna dai jin ƙara ɗaya zuwa biyu, amma wani lokaci ba sa ma tunanin cewa ana yaƙi a wannan ƙasar. Kuma sannan su hankalin su kwance, babu wani tashin hankali da yake damun su, kuma suna gudanar da rayuwarsu. Saboda haka iyaye mazauna Najeriya su kwantar da hankalinsu, suna cikin koshin lafiya. Idan damar hakan ta yi, to za su ji daga bakin su ne, ba wai daga bakin gwamnatin Najeriya ba ko kuma wasu makiya Iran wanda suke so su ɓata musu suna akan cewa gwamnatin Najeriya ta tura jirgi, ta tura waye, suna cikin masifa, ana kashe su, ana kaza. Ƙarya ne, babu wannan. Wannan ɗaliban sun tabbatar da cewa lafiyarsu kalau, kuma suna gudanar da harkokinsu, suna fita suna dawowa, ba su da wani tashin hankali. Musamman mazauna babban makarantar nan, university ɗin nan ta Afirka, ta duniya gabaki ɗaya, Al-Mustafa International University, sun ce wasu ba su san wani tashin hankali ba. Wasu labaran ma ji suke kawai ana faɗa, sai ma sun hau media su gani, tamkar ba a cikin Iran ɗin suke ba.
Hankalinsu kwance. Saboda haka iyayensu su kwantar da hankalinsu kuma su daina tunanin cewa suna cikin tashin hankali. Yadda suke jin labari ana yaƙi, su ma haka suke samun labari ana yaƙi, ba sa ganin komai. Saboda haka suna cikin kwanciyar hankali. Sako ne da Allah kuma sharing ɗinsu ga iyayen waɗanda suka tura 'ya'yansu wato ƙasar Iran kenan. Hankalinsu kwance, ba su ma san ana yi ba. Ƙarya ne wa'annan wanda suke tura wasiƙun nan zuwa majalisa, zuwa gwamnatin Najeriya. Ƙarya ne, saboda kawai su tayarwa 'yan Najeriya hankali ne, kuma su tayarwa iyayen waɗanda suka tura karatun nan hankali, amma suna cikin ƙoshin lafiya. Kuma in Allah yarda, zuwa an jima su da kansu za su fito su mana ƙarin bayani.